Duk mutumin da ya siffanta da sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka same shi mutum ne mai yawan yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Da farko a cikin tahiya, dukkanin tahiya na sunna akwai salatin Annabi. Bayan ka gama tahiya, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ba karewar ba kenan, sai ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan kowace tahiya daga cikin tahiyar da zaka yi, ta farko ko ta biyu, ta ƙarshe ko ta farko, sai ka yi salatin Annabi. Sai dai bambancin na ƙarshe da na farko kawai, a ƙarshe wadda daga shi zaka yi sallama, bayan salatin Annabi zaka jera wasu addu'o'i. Akwai addu'o'i da zaka iya jerawa waɗanda suke masu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma yin salatin Annabi wajibi ne, kamar yadda Imamu Shafi'i ya jizzama cikin masabarsa cewa dole kawai ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati a cikin tahiyarka. Da haka ba za ka tsaya wa da wula sharika lahu kawai abduhu wa rasuluhu kawai ka tsaya a nan ba. Dole sai ka za ka lazimci wannan sallolin da kake da su. Tahiya nawa suke da shi a yini da kwana? Tahiya tara. Azhar, la'asar, magariba, isha'i suna da tahiya biyu. Sannan sallar asubahi na da tahiya ɗaya, ga sallar juma'a na da tahiya. A yini kawai kayi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam 10. Lokacin da ka ji kiran sallah, an kammala kiran sallah, kafin ka yi du'a na kiran sallah, Allahumma rabba hadhihi da'wati tama, kafin ka yi ta sai ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. In zaka shiga masallaci, bismillahi wa salatu wa salamu ala rasulillahi, Allahumma ighfir li dhunubi. In zaka fita, wa salatu wa salamu ala rasulillahi. In ka auna zaka samu, in dai zaka bibici sunnar Annabi, to wallahi salati ba zai yanke ba a bakinka. A kowane irin yanayi sai ka yi salati.